ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله، الحمد لله. Mun gode ma Allah, mun gode wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina gode wa baƙi da suka halarci wannan taro, manya-manya da na nesa da na kusa, da wanda suka zo a mota da wanda suka zo a ƙafa, da shehunanmu da manyan malumanmu da suka halarci wannan wuri, da suka zo wannan wuri. Ina gode ma Allah, ina gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina gode musu. Allah Ubangiji ya saka musu lafiya da nisan kwana. Allah Ubangiji ya taimake mu, mu kuma wannan hanya da suke nuna mana mu bi, Allah ya ba mu ikon gane bin hanyar mu bi ta. Allah kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. ‘Yan uwana mata waɗanda suka bani kansu muka haɗa muka tafiyar da wannan tafiya har Allah ya kawo mu wannan rana ta yau aka zo aka ƙaddamar da su. To alhamdulillah, su ma ina gode musu, ina kuma musu gargaɗi, ina kuma musu albishir. Wannan al'amari da aka bamu aiki ne wanda mun yi alkawari a wajen Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da sauransu, su Sheikh Ɗahiru da kuma Modibbo Dawari. Wannan tafiya tasu ne, ba wani siyasa muka kulla a wannan wuri ba, ba don komai ba, sai dai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ce mana: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Mu haɗu ne akan igiyar Allah guda ɗaya ta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya haɗa mu a wannan wuri, ita muke ƙarfafawa, ba wani komai muke wannan abu ba. Wayanda ba su gane ba su yi bincike su gane wannan tafiya, kar su ce muna ƙirƙiro wasu abubuwa wanda ba a sani ba. Ba mu isa mu ƙirƙiro wannan abu ba, Allah ne ya ƙirƙiro shi, ya haɗo mana da shehunanmu, aka nuna mana hanya saboda mu gyara failarmu, mu gyara makarantu, mu yi wa mata wa'azi, mu dinga maulidai da sauransu. Irin waɗannan hidime-hidime da muke yin nan shine aka wanda za ta shiga ko'ina ta yi aiki ba tare da tsoron kowaye ba. Idan an zo za a yi mata magana akan aikin da take yi, to za ta cire ID card ta nuna musu wannan aiki ba aikin ta ba ne, aiki ne wanda aka ɗora mata daga sama. Kowa kuma.